Mafi girman musiba a duniya shine zuwan Dujjal. Zuwan Dujjal ba tatsuniyar baka bace. Rubutunmu zai kai ya kawo ne dogaro ga wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda ɗaya da ya ja hankalina da hankalinka da hankalinsu da kuma hankalinku baki ɗaya. Ya ce tun daga halittar Annabi Adam alaihi salam har zuwa tashin duniya, babu wani sharri da fitina da bala'i da mutane ke fuskanta da tashin hankali da lalata imani da za a yi kamar yadda zai faru idan Dajjal ya zo. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce tun daga halittar Annabi Adam alaihi salam har zuwa ranar da za a busa ƙaho, babu wata fitina kamar ta zuwan Dujjal.
Shi ne wanda zai zo ya lalata imanin mutane, zai zo ya hallakar da mata. Yayin da Dujjal ya zo, mutum zai ɗaure matarsa, mahaifiyarsa da ‘'yarsa in zai fita saboda tsananin tsaro. Idan Dujjal ya zo, suna ɗaure da igiya sai sun tsinka sun bi shi. Duk wanda ya bi shi kuwa to ya halaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan yana yi wa sahabbansa wa'azi akan Dujjal, sukan shiga halin ƙaƙani-kaye. Wasu yakan kai su su yi kuka a gaban Annabi saboda bala'in da Dujjal. Sai ya ce musu, idan zai zo ina cikinku, to kakarku ta yanke saƙa, amma zai zo bayan Annabi. Saboda haka kowa ta kansa zai yi, ba mai iya kare wani, mahaifiya ko mata ko ‘ya ko mahaifi, kowa ta kansa yake yi. Saboda haka zuwan Dujjal ba tatsuniyar baka ba ce, gaskiya ce.
Yi ƙoƙari ka danna mana subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon shiri. A Taskira TV. Wassalam. Mun gode.